Mu babban jin daɗin mu, akwai abin alkhairi wanda Distinguished Senator ya assasa, wanda wannan abu ya zamo tubali ga Najeriya gaba ɗaya. Yanzu ina gaya maka misali, yau duk wanda a jihar Zamfara ya sani, an yi gwamnatoci baya, har yi mukamai baya, duk inda an kai to ba a taɓa samun ɗan siyasa wanda ya taimaki al'umma ta yi ba, ya taimaki al'ummar jiha, babu siyasa babu komi, birni da karkara, irin Sanata Abdulaziz Yari ba. Yau inda ka shiga masallacin Idi jihar Zamfara, za ka ga ko ina mutane cikin annashawa, cikin haske, sun sa suturu. Mazaɓa 147 babu inda ba a sa riga Abdulaziz Yari ba. Magidanci fiye da miliyan 4, sama ga miliyan 4 na jihar Zamfara, babu gidan da bai ci abinci Abdulaziz Yari ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya.
Ka san akwai wasu da suke magana cewa kamar idan ɗan siyasa ya zo ya maka hidima, dama haƙƙin shi ne, tunda kai ka zaɓe shi ya zo ya maka hidima.
Sunana Honorable Jamilu Musa Bukkuyum, wanda ni coordinator ne na mai girma Sanata Abdulaziz Yari Shatiman Zamfara Marafan Sokoto a ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum.
Na'am, a taƙaice ga ka ziyarci DW Hausa, a waɗanne aikace-aikace na Sanata Abdulaziz Yari kake so ka sanar da al'umma?
To alhamdulillahi, kamar da kai tambaya, wannan abu shine babban makasudi da yasa na ga ya dace in shigo wannan kafa taku mai albarka domin in tofa albarkacin bakina. Na farko, babban makasudi shine a matsayin ɗan Zamfara ta Yamma kuma jagora a cikin ta gida Abdulaziz Yari, ma'ana coordinator nashi na ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum. Abu ne wanda na ga ya burge na sha'awa, na murna, na farin ciki zuwa gare matsayina na ɗan Zamfara ta Yamma, matsayina wanda ya dangwala ma Sanata Abdulaziz Yari ƙuri'a, wadda yau arewa da yankin mu na Zamfara ta Yamma da Zamfara, jihar Zamfara da arewacin Najeriya da Najeriya, mutane ke alfahari da samun Sanata Abdulaziz Yari Shatiman Zamfara. Wannan yana cikin babban makasudin da yasa na ce ya kamata in zo in hira da ku domin in gabatar da murna da jin daɗi na da kuma saƙo na al'ummar jihar Zamfara, musamman mu 'yan Zamfara ta Yamma wayanda muna hito daga wannan yanki nashi. Babban abin jin daɗi gare mu shine Allah ya albarkace mu da samun shi a yankin mu. Sannan Allah ya albarkace mu matsayin mu na 'yan Zamfara ta Yamma, cikin gidanmu ya hito, wurin mu yake, don haka mu na kowa jin daɗi da alfahari da samun shi. Wannan abu da nake maka bayani, ɗan jarida, kamar da ka sani, kamar da ka tambaya, alkhairin Sanata Abdulaziz Yari ya wuce maganar sanata, ya wuce maganar wai Zamfara ko wani yanki ko wani abu. Mu babban jin daɗin mu wanda muka so mu nuna a madadin al'ummar Zamfara ta Yamma, bisa kiraye-kirayen da muka samu na godiya ga mutane da jin daɗi da kasancewa ta yankin mu.
Kamar da waɗanne aikace-aikace ne shi Sanata Abdulaziz Yari ya gabatar?
To ai aikace-aikacen shi, ɗan jarida, ba su ma sawa, sai dai a kwatanta a faɗa maka. Kamar yadda na gaya maka, mu babban jin daɗin mu akwai abin alkhairi wanda Distinguished Senator ya assasa, wanda wannan abu ya zamo tubali ga Najeriya gaba ɗaya. Yanzu ina gaya maka misali, yau duk wanda a jihar Zamfara ya sani, an yi gwamnatoci baya, har yi mukamai baya, duk inda an kai to ba a taɓa samun ɗan siyasa wanda ya taimaki al'umma ta yi ba, ya taimaki al'ummar jiha, babu siyasa babu komi, birni da karkara, irin Sanata Abdulaziz Yari ba. Yanzu ka ɗauki ciyarwar da yake na al'umma tun daga ran da ya sauka da bisa gwamna har zakkuwa yau, wannan kaɗai ya ishe mu alfahari da jin daɗi, domin mun sani ba a taɓa haka ba Najeriya. Yau gashi har ya sunantar da alkhairi wanda alherin shi ya bi ƙasa. Yau kana ganin Najeriya gaba ɗaya za ka ko mai 'yan siyasa da gwamnatota suna kwaikwayo da aiki alheri da ya yi na ciyarwa da yake zuwa ga talakawa, wanda ba a taɓa yi ba duk ga tarihin siyasar Najeriya. In ka duba za a ga mazaɓun da aka
Alhaji Jamilu, akwai zarge-zargen da ake wa shi Sanata Abdulaziz Yari cewa kamar musamman siyasar na taku ta jihar Zamfara, kamar yana ƙoƙarin ya linke kowa ya sanya shi cikin aljihu.
Ai ba zarge-zarge ba ne, wannan alheri ne irin nashi. Tunani ne irin nashi, shi ba wai maganar siyasa jam'iyya ta dame shi ba kaɗai ba, shi al'ummar jihar Zamfara a za a yi al'umma su ji daɗi. In ka dubi alherin da yake, in ka zo da ka tambaya, za ka ga babu ɗan jam'iyya ta ba wanda ba ɗan jam'iyya ba, dukkan al'ummar jihar Zamfara shi addamu shi. Za ga in yau Abdulaziz Yari ya samu kuɗi, ko ina ya samu kuɗin shi, duk inda yake duniya za ga ya zo Zamfara.
Shi guri ne ya za a yi ɗan Zamfara ya ji daɗi, ya za a yi matsayi ɗan Zamfara ya ta gare shi. Yanzu misalin ni baka, tun daga nan da an ka shiga matsala ta abinci har zakkuwa yau, Zamfara ba su samu wannan matsala ba. Yau inda ka shiga masallacin Idi za Zamfara, za ka ga ko ina mutane cikin annashawa, cikin haske, sun sa suturu. Mazaɓa 147 babu inda ba a sa riga Abdulaziz Yari ba. Magidanci fiye da miliyan 4, sama ga miliyan 4 na jihar Zamfara, babu gidan da bai ci abinci Abdulaziz Yari ba. To wannan ba ƙaramin abun alfahari ba ne gare mu, ba ƙaramin abun jin daɗi ba ne matsayin mu na 'yan Zamfara ta Yamma, matsayin mu na waɗanda na jiha mashi ƙuri'a, matsayin mu waɗanda ka alfahari daga wurin mu ya hito. Wannan ba ƙaramin abun jin daɗi ba ne. Kuma yana faɗa maka abin da zai ƙara burge ka da shi shine yanzu kwanan baya nan ba a jima ba, wata guda ba a yi ba, ya ɗauki ɗalibai sama da mutum 1,700 'yan asalin jihar Zamfara, ya biya musu kuɗin makaranta, ya ɗauki nauyin karatun shekara 4 na jami'a su ƙari. Kaga wannan ba ƙaramin taimako ba, wanda ba mu taɓa samun haka ba ga tarihin jihar Zamfara. Sannan in ka zo mazaɓa 147, babu inda ba a yanka naman zajibir na sanata ba domin mutane su ilwanta, su ji daɗi, su zo wala ga wannan idi da aka yi. So daga mu wannan abin da ya tsane zo ya yi godiya ga Allah, kuma mu yi godiya gare shi kamar yadda Allah ya wajabta mana na cewa yana son mai godiya. Allah ya ce ka gode mashi, in ka gode mashi da ni'imar da ya maka sai ya ƙara maka. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana wanda duk bai gode mutane ba to bai gode ma Ubangiji. To wannan shi yasa muka zo mu yi godiya ga sanata na Allah da ya albarkace mu da samu ne yankin mu, ya kasance dan Zamfara ne, ya kasance dan Najeriya ne, kuma dan Arewa ne, kuma ko Arewa dan Zamfara ta Yamma. Wannan ba ƙaramin alfahari ba ne gare mu. So wannan shi yasa na ce yana da kyau in zo in mu ƙara godiya gare shi, mu yi mashi addu'a Allah duk abin da tunkari Allah shi bashi nasara, Allah shi kare shi, ya tsare mana mutunci ne, kuma mun gani alhamdulillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaskiya.
Ka san akwai wasu da suke magana cewa kamar idan ɗan siyasa ya zo ya maka hidima, dama haƙƙin shi ne tunda kai ka zaɓe shi ya zo ya maka hidima. Na mene ne kuma zaka zo kafafen yaɗa labarai kana wani abu mai kama da godiya?
To alhamdulillah, kamar yadda ka sani siyasa da tun ba yanzu muka yanta ba. Irin ƙoƙarin da Distinguished Sanata ya yanzu misali kamar tunkan da a zaɓe shi sanata yake ayyukan alkhairi a wannan yanki namu na jihar Zamfara. Kamar da ma bayani yanzu ni matsayin dan Bukkuyum, akwai titi wanda babbar kasuwa ce a ƙasar Bukkuyum wanda babu irin ta, ta Nasara Burkullu, an sha fama da shekara 20 ana neman wannan titi. Mai girma sanata tun kan da a zaɓe shi ya ba da wannan kwangila, yanzu haka wannan titi ya zama dollop, ya zama tarihi, mutane na shiga lahiya a kasuwanci. Haka in ka je Gumi akwai wuraren da ya yi da dama, nan cikin garin Mafara akwai wurare da dama, akwai masallatai manya-manya na Juma'a waɗanda ya gyara, ba yankin shi kaɗai ba, duka faɗin jihar Zamfara. So kaga wannan ba ƙaramin abinci gaba ne. Kuma ni da a matsayin na coordinator nashi a ofishi na kawai mun yi borehole 25 yanzu haka cikin garin Bukkuyum, wanda borehole 50 ne gare mu ƙasar Bukkuyum gaba ɗaya, wanda lokacin government shidda, kowace lokacin na da borehole 50 50 domin mutane su samu sauƙi da sawaba na ruwan sha. Wannan kaga ba ƙaramin abu ba ne. So kamar yadda faɗa maka, a madadin al'ummar jihar Zamfara ta Yamma inda yake wakilta, da kuma ni ƙaramar hukuma ta Bukkuyum Local Government, da kuma sauran masoya na duk ya dace mu zo mu yi wannan hira domin mu ƙara ƙarfafa shi, domin malaman addini sun yi, 'yan social media sun yi, mutane dama sun yi ta yi, muka ce lallai ya dace mu zo mu yi a matsayin mu na kwamitoci na ƙarƙashin jagorancin mai gidanmu Honorable Sha'aya Yusuf Esfawa Mafara, wanda shine zonal coordinator na wannan constituency office na distinguished senator.
Ƙarshe, wani sako gare ka ga al'ummar Zamfara da shi Sanata Abdulaziz Yari ke wakilta da kuma jihar Zamfara da arewacin Najeriya baki ɗaya?
To babban saƙon da a gare ni gare su shine yana da kyau jama'a duk wanda ke abun alkhairi a fito a yaba kuma a yi mashi addu'a. Na tabbatar mutane na sanata addu'a ta fatan alkhairi, kuma na fata Ubangiji Allah shi ƙara ƙarfafa shi, ya ƙara bashi ikon lunka abubuwan da yake. Mun gani duk shekara yana lunka abun da yake. To muna fata Allah shi ƙara ƙarfafa shi, ya ƙara ba mu ire-iren su jihar Zamfara, domin mun gani yau in ka duba duk wanda an majibancin shi babu wanda bai alkhairi ba jihar Zamfara, babu wanda bai alkhairi ba. Yau in ka dube mu za ga ko ina haske muka, ba mu da yawa Zamfara, ba mu da kishira, ba mu da matsalar sutura. Wannan kaga ba ƙaramin nasara bace. Muna fata Ubangiji Allah shi kai shi duk abin da yake buƙata na duniya lahira. Muna mashi fata alkhairi, muna fata Allah shi ƙara mai shi lahiya, Allah shi ƙara mata lahiya, Allah shi ƙara mata lahiya, shi ma Allah ya ƙara mashi lahiya. Muna godiya a madadin mai gidana zonal office, zonal coordinator Alhaji Sha'aya Yusuf Esfawa Talatan Mafara. Na gode, na gode.
DCL.
Hausa, Hausa, Hausa.